الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau. Yau muna daren Juma'a, ranar Alhamis. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 20 da nawa ne, shida ko 26 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani, wanda idan ban manta ba muna nan cikin Suratul Baqara, kuma muna nan muna bayani kan ayar da muka fara bayani a kanta, inna ma harrama alaikumul maitata, wanda kuma wannan zai zama zama na uku ne da muke ƙarƙashin wannan ayar, fadar Ubangiji subhanahu wata'ala, inna ma harrama alaikumul maitata. Bismillah, Malam Hamza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai ya haramta muku cin mushe, waddama da jini, wa lahmal khinzir da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kirawo sunan wani wanda ba Allah ba a wajen yankan shi. Faman turra, to amma duk mutumin da yake wanda ya matsu, to ghaira baghin wala adin, ba mai zalunci ba kuma ba mai tsallake iyaka ba, fala isma alaihi, babu laifi akan shi. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To wannan aya ita muke magana akan ta. Jiya mun tsaya kan mas'ala da malamai suke bayani akai, muka tsaya kan wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka shi aka kira sunan wani wanda ba Allah ba. Kan wanga mas'alar muke, muka ce duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba to ba haramun ba ne. Duk abin da a wajen yankan aka kira sunan wani wanda ba Allah ba, wannan abin haramun ne, ba halal ba. Sannan kuma duk abin da aka kira sunan wani tare da sunan Allah, shi ma haramun ne. Mutum ya zo yanka ya kira sunan mala'ika Jibril tare da sunan Allah, ya zo yanka ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yanka ya kira sunan wani wali, shi duk abin da aka yi to shi ma a wannan lokacin ya zama ainihin haram, domin an kira wani wanda ba Allah ba. Allah ya ce kuma wala ta'kul mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Sannan duk abin da yake aka yanka kuma aka kira sunan Allah kaɗai, amma litaqarrubi ila al-makhluq, ana neman kusanci zuwa ga halittu, to shi ma wannan baya karɓa sunan yanka wanda shari'a ainihin ta yarda da shi, yanka ne wanda shari'a ainihin ba ta so. Faman turra, a nan malamai suka ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, lalura ana kallanta a mahanga ta lalura daidai gwargwadonta, ma'ana kan lalura ta gita maka kai kuma abin naka ya huce lalura. To a wagga mas'alar ma malamai sun tattauna, suka ce a nan kamar Imamu Malik, shi yana ganin bai halatta ka ci mushe ba haka koshi, sai dai ka ci daidai yadda zai kawo maka da yunwa, yadda irin ba yabo ba fallasa ɗin nan. Amma ka ci haka yi barke barke ka kasa tashi, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wannan baya halatta. Abin nan, afwan, Imam Malik ya ce wannan baya halatta. Akwai malaman da suke ganin cewa kawai za ka ci gwargwadon yadda zai kawo maka da yunwa. Idan ka gani kamar magana Imam Malik, zai ci mushe Gwalgwadon yadda ba a cewa yana jin yunwa, yunwa har ta hana ya tahiya ko ta galabaitar da shi. Amma ba zai ci mushe ba cin da za a yi har ya ƙoshi ya kasa tashi ya barke barke. Suka ce wannan baya daga cikin abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake bayani. Shi ma wanda aka halatta mai su mushe, suka ce man khafa ala nafsihi halak, wanda yake ji ma kan ya tsoron hallaka, kamar yunwa ta kai mai matsawar yana iya hallaka, rayuwa da ta hallaka, ko kuma wanda yake da ciwon ulcer misali, muna cewa ulcer, muna cewa estoma. To wanda yake da wannan abin ya kai matakin da har ya ji ta fara galabaita da shi, yana zubar da gumi, yana zuwa, yana ganin juwa, yana to a irin wannan yanayi kuma bai samu abincin da zai ci ba sai mushe, wannan ainihin ya halatta ci. Amma malamai suka ce magana mafi inganci zai ci da gwargwado yadda ya saba cin abinci. Wanda a set guda ke isayya fala guda, to baya halatta ya ci fala biyu. Wanda kuma fala biyu yake ci, ba laihi dan ya ci biyu. Wanda uku yake tada, ba laihi dan ya tada uku. Amma da shi iya abin da ake so, kar ya zamanto yana cin wannan naman na alade ya wuce yadda ya saba cin abinci a ɗabi'a. In yayi hakan ga ya shiga cikin hurumin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A sai malamai suka tattauna, kai ne kake jin yunwa, kuma yunwa da za ta kai ka ga hallaka, baka samu abincin ci ba sai abu biyu, mushe da kuma abinci, amma na mutane ne ba naka ba. Ya za ka yi? Mushen za ka ci ko karmami za ka yi na ka ci na mutane ka zaga da gudu? Wani za ka yi? Kowane haramun ne. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ba za ka ci dukiyar da ba ta ka. To kuma nan wurin mushe shi ma shari'a ta haramta ba. To shi ne malamai sai suka tattauna a irin waɗanda abubuwa. A nan Imamu Malik, shi Imam Malik yana ganin cewa in dai har ka san idan ka ɗauki wannan abincin ka kwata ka ci, ba a tuma a tare a tare ɓarawo, to gara ka kwaci abincin ka ci da ka ci mushe a wajen Imam Malik. In dai na san yanzu ga ana a tare a tare ɓarawo, ba a tare ka, ya ce Allah tuqta ba a yanke maka hannu. Misali a ce inda ake shari'a kuma yanzu mu ce ba za a kai ka wajen hukuma ba a matsayin kayan sata. To Imam Malik ya ce kawai ka ci abincin mutane, amma ka sani shi ma haramun ne. Amma yana ganin cewa irtikabu akhaffi dararai, laifuffuka guda biyu duka laifi ne, wani ya sauƙi? Shi yana ganin da ka ci mushe gara ka ci wannan, inda shi wanga abincin da ka ci na mutane zunubi ne, amma ba lalle ba ne ya iya ma lahani ga jikinka. Amma shi mushe yana iya lahanta ma jikinka, duk da malamai sun yi maganganu kamar yadda za mu zo mu gani, ba lalle ba ne hakan ta faru, inda shi Allah ya halatta maka, kuma ba yiwa Allah ya halatta ma abin da zai cutar da lafiyar jikinka. Da Allah ya ce ka ci din in kana cikin lalura, to wannan ke nuna babu yan abin da zai sa maka, Allah zai kare mutum daga wannan ainihin matsala din. A nan bayan Imam Malik ya yi wannan, ya ce to amma idan ka san za a maka ihu, to kar ka ci. In dai ka san idan ka amshi kayan mutane za a ma ihu a ce a tare a tare, wasu kuma su bige, to a wannan lokacin ya ce gaskiya baya halatta mutum ya ci. Ya ce to amma kuma in ka san ka yi ƙarfin mutumin ta yadda kana iya ka bankare ka amsa ka ci, in ya yi ƙarfin ka, ya ce kar ka yi, to gara ka ci mushi. Amma in ka san ka yi ƙarfin ya in ka ci ko riƙe kai kana iya ka murƙushe ka ture ka dwaga da gudu, ya ce to ya haka nan, amma da sharaɗi, daren da ka samu kuɗi, wannan abu har yanzu yana nan a matsayin haramun a kanka. Daren da ka samu kuɗi, ka yi ƙoƙari ka zo ka ce, wane, kana tana ran nan da na ƙwace abincin ka kaza, eh to wallahi ni ne, ga kuɗin ka. Haka shari'a ta baka ainihin dama, sai mutum ya yi haka nan, shi ne abin da yake ainihin daidai. Wasu malamai suka ce a'a, gaskiya abin da yake kawai ya ci mushen nan ya yi mishi, saboda in muka buɗe wagga ƙofar, suka ce to za mu sa mutane su zuwa su ta kwata kayan mutane. Kuma yanzu kai aka buɗe wannan ƙofar, wani bayan wani ke ji ba, amma sai ya kwata. Yanzu ka duba mutanen yanzu, ko me sai ya ce karahiya karahiya ne, shi bai ma san me karahiya ba, amma shi komi karahiya ne. To kaga in aka bar ƴan waɗanga ƴan ƙungiyar karahiya, to dukiyar mutane sai ta salwanta. To shi yasa malamai suka ce gaskiya abin da ke da kwai, kawai kakka ci kayan mutane, kawai ga abincin mutane ka nemi a ɗan maka, ba a baka ba, to ka nemi A baka bashi, ba a baka ba ka nemi wani ya taimaka, ba a baka ba sai in ka samu mushe ka ci. Shine famanit turra. Famanit turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Shi dai Allah ya ce ba laifi. To yanzu sai malamai suka tattauna wannan illar da ke da kai a cikin mushi. Ai mun gani a shekaran jiya cewa alhikmatu min tahrimil maita. Wace hikima ce yasa Allah ya halatta mana mu ci mushi? To ga hikimar da yasa Ubangiji subhanahu wataala ya haramta mana mu ci mushi. Akwai yiwuwar wannan jinin naya da ya daskare ga jikin ya, ba yiwuwar ba ma cuta ce cikin ya. Kenan idan ka ci zaka ciwo ma kanka cuta. To yanzu da Allah ya ce kuma ka ci, to wannan cutar ba a hidda ta ba daga cikin jikin wannan mushen. Ya ne hukunci yake? Shin da na ci cutar tana nan, koko lokacin da za ci Allah ya ɗauke cutar? Maganganu guda biyu suka yi. Magana ta farko suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana da iko akan komai. Lokacin da Allah ya fahimci cewa lalle da na ci wannan mushe ɗin ina cikin lalura, ina cikin makhmasa, hali na kamar zan mutu, to a wannan lokacin Ubangiji zai sa wannan cutar ba za ta tasiri ga jikina ba, domin shi ya umarce ni in ci. Muna fahimta? Bayan da za a yi cutar ta yi tasiri, ba wai ba cutar ba ne, a'a, akwai ta, amma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bisa ga irada Ubangiji da mashi'a Allah subhanahu wataala zai sa wannan cutar ba za ta man tasiri ba. Wasu kuma malaman suka ce a har yanzu yana nan ainihin a matsayin hadis, abu mara kyau, amma duk abin da ake tunani na cuta, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai sa ya fare cutar ta taɓa ni. Kuma wannan magana ita tafi ƙarfi. Ba wai Allah subhanahu wataala zai ɗauke cutar ba ne, a'a, cuta har yanzu tana nan. Yanzu ni sai mu zo mu ci mu biyu, ni ina cikin wanda shari'a ta yarda in ci, shi kuma ɗan uwana baya cikin, ƙarshen ta ma baya jin yunwa ya ci. To shi cutar tana iya ta kama ni, ba za ta kama ni ba, saboda ni Ubangiji subhanahu wataala ya bani, yake cewa ai in ci. Shi ne abin da ainihin malamai suka kawo. A sun tattauna kan mas'alar muke hukuncin mutum ya yi magani da giya ko abin da yake haram. Shi ma ana ɗauka cikin famani turra ghaira baghin wala adin fala isma alai. Shi ma ya shiga cikin matsatsi, a ce ga nan rashin lahiya ce gare, amma an ce ba abin da ke maganin wannan rashin lahiya sai giya. Ya halatta ya sha giya? Ko kuma a'a, ga wani nan baya da lahiya, aka ce ba abin da zai magance wani abu wannan abu sai cikin dangogin abin da Allah ya haramta. Yanzu al-muharram ghairul khamr, kamar misali a ce sai ya ci naman alade, ko kuma a ce sai ya sha jini. To me ke hukuncin yin wannan abin? Yana shiga cikin ƙarƙashin famanin turra ghaira baghin wala adin fala isma alaihi, ko kuma mas'ala ce guda biyu daban-daban? Mas'ala ta farko, mutum ya yi magani da giya, abin da malaman fiqh ke cewa at-tadawi bil khamr. Mutum ya nemi ya makan ya magani ko ya sha magani, ya sha giya a matsayin ainihin magani. Mafiya yawan malamai sun haramta, sun ce baya halatta. Suka ce at-tadawi bil khamr haram. Mutum ya sha giya dan ta mai magani, suka ce haram. Amma Abu Hanifa da Ibn Hazm su sun ce ya halatta inda dan magani ne. Kaga maganganu guda biyu. Jamhur, ma'ana mafiya yawan malamai, galibin su duk sun tai akan cewa at-tadawi bil khamri haram. Mutum ya sha giya dan magani haramun ne, ko ma ce irin cuta ce. Amma shi Abu Hanifa da shi da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla suna ganin cewa ya halatta, kuma kowa yana da abin da ya riƙe a matsayin hujja. Jamhurin malamai da suka ce baya halatta suka ce Imam Bukhari ya yi babu ma a cikin littafin shi yake cewa babu tahrimut tadawi bil khamr, babi mai magana kan cewa haramun ne mutum yayi magani da giya. Kaga sai ce tahrim. Yanzu ko Imamu Muslim bai kawo hadisi ba, a wannan baban kadai na fahimci a wajen ya haramun fiqhun da za mu fahimta. To sai ya kawo hadisin Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi radiyallahu anhu, yake cewa sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil khamri fanahahu aw karihahu an yasna'a. Wannan bawan Allah sahabi ne, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da giya. Shi aikin shi, shi ke yin giya yana saidawa. Shi sana'a shi kenan, yayi giya yana saidawa. To daga baya kuma Allah ya hana, fashtanibu, a bari gaba ɗaya. To yanzu an ce a bari dan sha, amma ya halatta an tuttakhaz kadawa, A riƙe giya a matsayin magani. To shine yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sai annabi ya hane ni, ko kuma rawin ya yi shakka, ko kuma annabi ya kyamaci a yi giya a matsayin ainihin magani. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, inni asna'uha lil dawai. Suwaid ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Tariq ibn Suwaid ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni giyan nan da nake wa dan saboda magani ne nake shanta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, innahu laysa bidawa'in walakinahu da. Annabi ya ce ita giya bayan da za a ta zama magani, sai dai cuta ce. Ka ga mai kaular wahida annabi ya hana. Inda shi wannan sahabin Tariq sai da ya faɗa ma annabi ga abin da yasa yake yin giyan nan dan magani. Ma'ana akwai waɗanda ba su da lafiya, in ya ba su giya suka sha sai su warke. Sai annabi ya ce innahu laysa bidawa, bayan da za a yi giya ta zama magani. Ma'ana duk abin da Allah ya haramta bayan da za a yi zama magani. Sai ya ce walakin nahu da, sai dai ainihin cuta ce. Kenan yanzu wanga hadisin ya nuna mun za a iya aiko ba za a iya yi ba? Ba za a yi ba. To shi yasa Imam Nawawi da ya zo a cikin wannan hadisi yake cewa wa fihi tasrihu bi annaha laysat bidawa. Wannan cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bayani karara wanda ke nuna cewa giya ba magani bace. Karara annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan. Yace sannan kuma fa yahrumu tadawi biha. Imam Nawawi ya ce don haka haramun ne mutum ya nemi magani da giya, haramun ne kaular wahida. Yace li annaha laysat bidawa, domin ita in ana yi ba wai magani ba ne ba. Yace wa hadha huwa sahihu inda ashabina, wannan ita ce magana mafi inganci a wajen mutanenmu. Yace annahu yahrumu tadawi biha. To kaga wannan ita ce hujjar su waɗanda suka kafa kan cewa ainihin haramun ne a yi amfani da giya a matsayin magani. To amma Abu Hanifa da shi da Ibn Hazm da masu fahimta irin tasu sun kawo hujja kan cewa ya halatta a yi magani da giya. Suka ce na farko Allah ya ce faman turra ghaira baghin wala adi fala isma alai. Wanda ya matsu, suka ce kaga duk wanda kaga ya sha giya a matsayin magani ya matsu. Saboda an yi maganin kaza, an yi maganin kaza, sai wani ya ce mai, wala Allah wani ba ma kushe ne aka samu ko wani wanda ba musulmi ba ya ce mu a wajenmu in akwai cuta kaza kawai magani giya ake sha. Kuma ai wani ma da ya sha yayi kaza ya shikenan, sai ya ga cewa yana da kyau ya sha. Uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhul lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salih. Ai daga waya an istighfari. To shine su suke ganin cewa ainihin ya halatta. Sannan hujjar su ta bi suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilayhi. Allah ya haramta muku ko kuma ya muku bayani filla filla na duk abin da ya haramta muku sai abin da kuka matsu zuwa gare. Suka ce duk wanda kaga musulmi, musulmin kishi, ya san giya haramun ce. To da ka ganya ya sha giya, ya ce ittarra ilaiha, ya matsu. Yace to kaga ko inda Allah ya ce fa man ittarra ghaira baghin wala adin fala isma alayhi, to ya zai kuma a ce mai haramun ne? Suka ce ainihin wannan ita ce hujjarsu. Sannan abu na gaba suka ce duk lokacin da mutum ya matsu zuwa ga amfani da wani abu saboda matsatsi, to amfani da shi ba a ce mai haram, sai dai a ce lalura. Matsatsi ne ya kama. Yanzu misali, me yasa mutum ya ci mushe? Lalura. Yanzu wanda ya ci mushe na ce mai haramun ya ci? Ba zan ce mai ba, inda ya famani turra aya ta ce. To shine su ma suke da fahimtar cewa duk wanda kaga yayi amfani da giya a matsayin magani, to yayi amfani da ita ne min babin lalura, ba haka ya so ba. To don haka ba yiwa mu ce mai haramun. Sannan kuma suka ce yin amfani da giya a matsayin magani, ba giya bace za ta ba da magani, a'a, Allah ne ke ba da magani, ke ba da lahiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna tabibu huwa Allah. Likita mai warkar da matsala, mai cuta, annabi ya ce shine Allah. To shine sai Abu Hanifa da Ibn Hazm sai suke cewa a zahiri idan ya sha giya, giya ita bata isa ta baya lahiya ba, wai isa ya bashi? Allah. To suka ce to in haka nan ne, kai ya sha giya, ya roki Allah, Allah sai ya bashi lahiya. Inda dai Allah bai alakantar da cewa in ya roƙai ba, ba zai karɓa ba sai in ya sha giya. In dai kun yarda at-tabibu huwa Allah, Allah shine mai warkarwa, to me yasa za mu sa ya sha giya? Mu bar shi haka nan, mu bari ma ya haƙura da abin nan ɗin ya zama to cikin 70,000 waɗanda ya dukhuluna jannata bi ghairi hisabin wala azab, cikin mutanen 70,000.
Hum allazina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Kawai dogara ga Allah. Akwai daga cikin magabata waɗanda in zaɓen ba su lahiya ba su shan magani. Haka suke tsaya su yi ibada har lokacin da za su warke. To in dai kun yarda Allah ke bayar da lafiya, to a bar shi a haka nan ɗin, shi ma sai yarda kawai Allah ke bayar da lafiya, ba shi kenan. Yanzu mara lafiya da yawa, wani da yanzu cuta, wani in yayi cuta sai a kwasa ai cinizi da shi. Kuma akwai irin wannan wanda ya cuta wanda ba cinizi ba ko reference bai taɓa gida za ya tsaya kawai kauye ma yake ya haɗa wanga icen wani ya kuma Allah kawo ƙarshen abu kuma ya warke. Shi kuma wancan ya kai cinizi ya dawo. Duk ba haka ba Allah ke ko ya je Maroko. To suna da hujjoji su ma waɗanda suke ganin cewa sun kafa, suka ce akwai hadisin Ali bin Abi Talib yana cikin Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko kuma Ali yake cewa, inna nabiyallahi akhadha hariran faja'alahu fi yaminihi wa akhadha dhahaban faja'alahu fi shimalihi. Annabi ya ɗauki tufafin alharir, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo tufafin alharir a damar shi, sai ya ɗauki zinariya sai ya kawo ta a hagun ɗin shi. Sun makala sai ya ce, inna hadaini haramun ala zukuri ummati. Waɗannan abubuwan guda biyu, ma'ana da alharir da zinariya, haramun ne akan mazajen al'ummata, ma'ana al'ummata maza daga cikin su haramun ne. A wata ruwaya sai ya ce hillul li inasihim, halal ne ga matansu. Yanzu kayan alharir a namiji halal ne ko haramun? Haramun ne, inda ga Annabi ya ce halal ne ga mata na al'ummata, amma kuma haramun ne ga maza. Kenan yanzu suka miye hujjar da suka kafa a nan wurin? So suke su gano, ka gano cewa yadda can Allah ya haramta giya, to haka ya haramta alharir, haka ne. Sannan maganar da suke yi, suka ce ka gano cewa in akwai matsala aka kasa samun magani sai da giya, ya halatta ka sha. Me ya fiqhun da suka kawo? Yanzu sai ka yi ta da natijar cewa aiki amfani da tufafin alhariri ga namiji haramun ne. Inda haramun ne, to sai suka ce akwai inda Annabi ya yi umarni a yi amfani da alhariri a matsayin magani, sai suka yi kiyasi. Mun gane, kamar alhariri haramun ne, giya haramun ce. Mu in ji Abu Hanifa, mu mun yarda ana iya a nemi magani da giya. Suka ce me hujjar mu? Suka ce yadda giya take haramu, haka kuma ainihin me yake da suna, ya haka yadda alhariri yake haramu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu al'umma cikin, za a samu mutane da za su zo cikin al'umma ta yastahilluna al-hirara wal harir wal khamra wal ma'azif. Kaga sai Annabi ya hada alharir da giya wuri guda. Za a samu wata al'umma ta nan gaba yastahilluna al-hirar wal harir, za su ɗora halatta ma mutane kayan alharir, wal khamr da kuma giya, wal ma'azif da kayan kiɗe-kiɗe da kayan kaɗe-kaɗe, sai su nuna ma al'umma ta halal ne. To a nan kaga wannan da Annabi ya ce za a samu wata al'umma ta nan gaba ta halatta, wannan ke nuna menene? Haramun ne. Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zawo ya ce an halatta ma al'umma ya yi amfani da alharir, kenan alharir ga namiji halal ne ko haram? Haramun ne. To shine sai su Abu Hanifa suka ce to ai an samu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Auf da kuma Az-Zubair ibn al-Awwam, rashin lahiyar kaikan jiki ta kama su zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wancan lokacin har gobe ma duk wanda yake fama da kaikan jiki, in aka nemi riga alharir, kayan alharir aka ba ya rungume jikin, ya rilluɓe jikin, yana maganin kaikai. To da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga lalurar da suke da kaikan jiki, Abdurrahman ibn Auf kaikan jiki, Az-Zubair ibn al-Awwam kaikan jiki. Da suka zo suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an ce idan aka sa kayan alharir a matsayin magani suna magance maka matsalar kaikai, musanya? Annabi ya ce ku je ku sa. Sai suka sa suka samu sauƙi. Yanzu da biye suka yi magani? Da haram. To shine suka ce kaga giya haram, alharir haram, haram egal haram. Sun fahimta suke nan. To hujjarsu tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi? Tana da ƙarfi ko? To a haka da suka faɗi suka ce to sannan kuma duk malaman fiqh sun tahi gaba ɗaya, suka ce hakku Malikiya da kuka ce bai halatta ba, da ku Shafi'iyya da kuka ce bai halatta ba, da ku Alhanabila da kuka ce bai halatta ba, Dukkan ku kun tai akan cewa kun yarda idan mutum yana cin abinci sai ya laƙe mai ya ƙi wucewa, kamar kana cin kifi sai ƙaya ta laƙe ma kuma baka samu ruwan da zaka kora ta ba sai giya, kun yarda ya sha giya don ƙaya ta wuce. Laƙewar giya cuta ce ko ba cuta ba? Rashin lahiya ce. To ya aka yi nan kuka yarda ya sha, can kuka hana mai ya sha? Kun gane fikihun nasu? Ka san su malamai in suka koshi da ilimi, abin sai ya ta baka mamaki. Sai ka ga yadda suke istinbatin abubuwa, sai ka koma gefe kai ka ce mu dai muna yan miliyan tera kawai, kai ka ga me ke faruwa. To kaga a nan shi da hashi Imamun Nawawi yake cewa wa amma iza khassa bi luqmatin, amma idan mutum yana cin abinci sai kaya ta shaƙe mai wuya ta loma guda, sai ta laƙe mai ta ƙi wucewa, walam yajid ma yusihuha, bai samu abin da zai wucar da ƙayan nan ba illa khamran, sai giya. Ya ce to kai ba laifi a baya ya ɗan kwankwaɗi ruwa kwankwaɗa guda don ta wuce, tana wucewa sai ya bari. Suka ce to mu ma ba cewa muka ya sha ba, daga ya sha ya warke ya bari. To haka suka yi ta ainihin magana kan cewa ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Sannan kuma sai suka ce idan kun yarda nan wurin in ƙaya ta laƙe mai ya sha, to dole ma can ku yarda in wani ciwo ne wanda ba ƙaya ba ma ya sha, inda ba bambanci, ba nasin da ya ce sai ƙaya, banda ƙaya ka ai. Muna fahimtar zancen? To wani kuka ɗauka? To sannan suka ce kuma ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yarda ma waɗannan urana uraniyin da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna fama da cuta da suka zo Madina. Wasu mutane ne aka yi suka zo Madina, to wala Allah yanayin Madina bai karɓi jikinsu ba, sai cuta ta yi irin allergy ta hito masa da wasu abubuwa kamar kazuwa kazuwa haka. Galibi malaman ƙasa Hausa sai su ce kazuwa ta hito masu, amma daidai cututtuka dai suka hito masu ga jiki. To a lokacin da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce a da su, akwai wani makiyayi wanda ana ce mai Yasar, akwai wasu dabbobi a nan, ya sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to su je can wurin su yi tashar nonon a raƙon nan da kuma hitsarinsu saboda su samu su warke. To kuma suka je suna shan nonon raƙuma da hitsarin suna sha, sai suka warke. To a ƙarshe a kissar ai da suka warke, shi makiyayin kashe shi suka yi, shi sahabin manzon Allah ɗan sallallahu alaihi wasallam, sai suka kashe shi, suka kora dabbobin suka tai da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, ya sa a ruga a so ƙiyarsa a dawo da su Madina. Aka zo da su Madina, a lokacin aya bata sauka ba ta haddi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayani kan abin da yake gani shine hukunci gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daddatse masa hannuwa da ƙahuwa, aka kukule masa idanu, aka shanya su ga rana sai da suka mutu. Hukuncin da annabi ya musu kenan. Shi yasa lokacin da Hajjaj ibn Yusuf yake tambaya wani hukunci ne annabi yayi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam mutane wanda ya kai makura, da aka faɗa ma Hajjaj wannan hadisin, har ɗaya daga cikin magabata ya ce ban so a faɗa ma Hajjaj wannan abun ba, saboda yana iya shi ma ya zartar da haka ɗin. Duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya aya ta sauka aka zartar da haddi, wannan hukuncin da ya aka shafe shi. A taƙaice suka ce to kaga lokacin da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce su je su shahi tsarin dabbobi, tsarin raƙumma. Suka ce to kuma a nan wurin idan ka kula su a fahimta su suna ganin fitsarin raƙumma na jasa ne. To suka ce waɗannan su ne hujjojinsu. To yanzu maganganu ne guda biyu na malamai: ya halatta a sha giya a matsayin magani, bai halatta a sha giya a matsayin magani ba. Amma magana mafi inganci, bai halatta ba. Hujjojin can da waɗancan suka kawo, duk malamai sun yi raddi akan hujjojin. Magana mafi inganci ita ce magana ainihin jumhur. Suka ce abin da zai nuna maka rushe dukkan waɗancan maganganun, wancan sahaban da ya zo a wajen manzo Tariq ibn Suwaid da yake yin giya a matsayin magani, ya ce ya ɗauke ta.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu laysa bidawa, sai ya ce walakinahu da. Ba gaskiya ba ne ba, inji manzo Allah, da kake cewa kana yin ta a matsayin magani. Yace ita koda kana ganin ta a zahiri magani ce, annabi ya ce amma a hakika cuta ce. Yanzu bayan wannan ana buƙatar wani dalili kuma? Babu. Duk wani tunani da za ka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rushe waɗannan abubuwan, to babu wannan abin nan abin da ainihin za mu gani a wannan. Sannan kuma suka ce kiyasin da suka yi da alharir da giya, suka ce ai ga yanan alharir haramun ne, amma kuma ya aka yi can annabi ya ma Zubair ibn al-Awwam da Abdurrahman ibn Auf umarnin su sa alharir. Suka ce giya haramun ce kwata-kwata, amma alharir ba a haramta ta gaba ɗaya ba, a'a, maza aka haramta ma shi, ba a haramta mawa ba mata. Kaga giya ba inda aka ce an haramta ma, ba wanda giya take haramun gare sai dan giya, take halal gare ka sai dan giya. Kowa ya ɗauki giya haramun ce, dan giya ne kawai ya halatta ma kanshi. To kaga ba yiwa a yi kiyasan abin da yake ta wani ɓangaren taksisi ya shige shi, ma'ana keɓantuwar wani abu ta shige akan abin da shi am ne ga mammuni, ba a yi togaciya ba. Kaga alhari da an yi togaciya ga iya mata, amma giya an yi togaciya ga iya mata? A'a, da namiji da mace duka haramun ne. Inna ma harrama alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinzir, duka na mace da namiji duka an haramta musu. To a nan wurin kaga tsakani da Allah suna da hujja akan ta, gaskiya ko ba gaskiya ba. Sannan kuma suka ce idan muka kalla, ya halatta ka sai da kayan alharir, amma haramun ne ka sai da giya. Inda shi kayan alharir ya halatta ni in sai da kayan alharir saboda mata na sa su, an halatta musu. Da a ce alharir haramun ne namiji da mace, da sai mu ce haramun ne mu sai da. Kamar yadda mutum sai sai da kayan mata, rita kwarte sai ya hidda na mata, takalmi na mata, turare na mata, kaza na mata. To haka kuma ya halatta in sai da kayan alharir. To amma ita giya ba inda aka halatta sai da, ko namiji ko mace ko a birni ko ga a karkara, ba inda aka ce ainihin a saida ainihin giya. To kaga wannan sai nuna maka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma suka ce kayan alharir, ana kyauta da kayan alharir. Annabi yayi kyauta da kayan alharir, ko da bai sa ba yayi kyauta da shi. Kenan kaga inda yayi kyauta da shi wannan ke da, amma ba taba gani inda aka ce annabi yayi kyauta da giya ba, ba taba gani ba. To wannan sai suka ce kaga wannan zai rushe waɗancan ainihin abubuwa. Sannan kuma suka ce abu na biyu, tahrimul mat'ami al-mata'im, haramta ababen ci, ashaddu min tahrimil malabis, yayi tsanani akan haramta kayan tufafi. Ma'ana yadda shari'a ta tsananta wajen haramcin abinci haramun, ba ta tsananta ba wajen tufafi. Galibi yanzu misali alharir, kaga ba a tsananta ba saboda an halatta ma mata. Amma giya ba abinci ce, abin sha ne, an tsananta saboda ni, saboda ita kwata-kwata ba a ba mace ko namiji dama ba a ce an mashi ainihin an mashi rahusa. Sannan suka ce shi ko kuma ita giya, ita a karan kanta khabis ce, haramun ce kuma datti ce. Amma shi alhariri a karan kanshi ba haramun ba ne bi zati, saboda an yarda ainihin mata su sa. Kenan kaga a wannan abin da aka hana mu muni saboda almubazzaranci, namiji ya zo ya kawo kayan alhariri yana yi ta yawo, yana yi ta tahiya, yana yawo, haramun ne. Amma ita mace dama Allah ya ɗabi'antar da ita akan kwalle, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ita mace Allah ya ɗabi'antar da ita da san ta ainihin kwalliya. Sannan abu na uku, wannan kamar waɗancan malaman ne ke rusa hujjoji da suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci waɗancan mutanen su sha nonon raƙumma. Suka ce to a wannan wurin abin da za a ba su amsa a nan wurin shine suka ce shan nonon raƙumma ya tabbata a hadisi, da kuma abin nan hitsarin raƙuma, madaukin hitsarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ya tabbata a hadisi, ba mu da matsala. Suka ce ku kawo hadisin da ya ce in ba a sha giya a matsayin magani sai mu sha. Babu. Bal hadisin da ya haramta ke da ku, ya ce innahu laysa bidawa walakinahu da. Muna fahimta kenan.
Nonon raƙumma, ko kuma mu ce fitsarin raƙumma da aka sha suke kiyasi da shi, Annabi ya ce a sha. Yanzu da hadisi ya zo ya ce mama Annabi ya ce a sha giya, wallahi duk kwankwaɗar ta zami da ita ma za mu buɗe baki Allah. To amma bai ce ba. Shi ba hadisi ba ne, a bangaɗin malamai ne. Zancen in kana shan abu ya laƙe maka, hadisi ne ko ba hadisi ba ne? Ba hadisi ba ne, maganar malamai ce. Mu yanzu da muna yara, in ka sato kuɗi ba ka sa a gani ba, je wa dala 5, dala 2, dala da muke cikin baki ba, mu hito mu tai mu sai wani abu ba, kayo sata cikin ɗaki ba. In ta wuce maka da mi ake dawo ake nema a dunkula ma cikin baki, ba sai ka sha giya ba. Kuma duk abincin da daga an bi duk yadda ta leƙe ma, bi ta da dawo kaga iko Allah. Ka san dawo akwai sinadari mai kyau gare shi, haraka ce dawa. To a nan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kawo wani nasi bai ce mu sha giya in ba mu da lahiya, amma kuma kaga kenan ya kawo cewa a sha fitsarin dabba, ko mu ce na raƙumma. Sannan abu na biyu kuma shine magana mafi inganci cikin maganganun malamai, duk dabbar da ya halatta a ci ta, to da hitsarinta da kashinta ba najasa ba ne. Duk dabbar da halal ne a ci ta, da kashinta da hitsarinta ba najasa ba ne. Hitsarin rago, hitsarin duk bai zamanto haram. Duk dabbar da in dai an ce a ci tana cikin al'an'am, to haram hitsarinta. Yanzu raƙumi an ce mu ci ko kan mu ci, mu ci. Kenan hitsarin raƙumi me ba najasa ba ne. Kashin raƙumi me ba najasa ba ne. Haka duk dabbar da shari'a ta halatta, kakka ce banda kaza banda, ka ɗauki ƙa'ida guda ɗaya, duk dabbar da shari'a ta ce halal ne a ci, to da kashinta da hitsarinta ba najasa ba ne ba. To kenan yanzu da kuke najasa da ce da kuke kiyasi, suka ce da hitsarin raƙumi kuka ce ainihin najasa ne, suka ce to magana mafi inganci ba najasa ba ne ba. Sannan suka ce abin da zai ƙara nuna cewa ba najasa ba ne ba, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo Makka, da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai dawafi, suka ce a saman tago shi ne dawafi. Suka ce kuma babu yanda za a yi a ce babu hitsari da ga kagon wannan raƙumin, ko ga bindin ya, ko ga zelayya, ko ga kaza ɗin ya, ko ba haya, babu yanda za a ce babu wannan. Kuma Annabi yana sane da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, ka tsarkake ɗakina dan masu ɗawafi. To a nan wurin kaga an ce a tsarkake dan masu ɗawafi, kuma ya zai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo najasa a ciki? To kaga yadda suka rusa waɗancan hujjojin. Shi yasa na ce malamai in suka ƙoshi da ilimi to ba a san ya za su yi ba. A taƙaice magana mafi inganci daga cikin maganganu, baya halatta magani da giya. Wannan shine ƙaular wahidan. Yanzu abin da ya mana saura, at-tadawi bil muharramat ghayr al-khamr, kai magani da abin da yake haramun ba giya ba. Yanzu dai mun daga ita giya dai mun tunkuɗe ta. To yanzu mun ji in kun ce ba a yi da giya, inda Annabi ƙarar nasi Annabi ya ce innahu laysa bi dawa'in walakinahu da. To yanzu me yi sauran abin da yake kuma ainihin ba giya ba? To Malikiya da Hanabila, mabiya mazhabar Ahmad bin Hanbal, suka tai akan cewa magana sai ta farko tana nan, la yajuzu tadawi bil haram, giya ma haramun ce. To bayan giyawa suka ce duk wani abu da yake da hukuncin giya baya halatta a yi magani da shi. Ma'ana yadda giya take haram, duk abin da yake haramun ne baya halatta a yi magani da shi. Ko me in dai haramun ne to baya halatta a yi attadawi da shi. Amma akwai daga cikin malamai irin su Ibn Hazm, irin su Abu Hanifa, nan ma Imam Shafi'i ya karkato, su suna ganin ya halatta. Waɗanda suka ce baya halatta at-tadawi bil haram suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla anzala da'a, Allah madaukakin sarki ya saukar da cuta, wadawa kuma ya saukar da magani. Ba cutar da ba ta da magani, sai dai illa iyaka alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Amma ba wace cuta da ba ta da magani, duk wata cuta da ka sani, sai dai ya zama to wala Allah wani maganin ma da kake neman ya nesa yana nan kusa da kai.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ja'ala li kulli da'in dawa'a. Kowace cuta da ka sani Allah ya sa mata magani. Fatadawu, annabi ce ku nemi magani. Wala tadawu bi haram, amma kar ku yi magani da haram. Kaga nan ba karara can ya nuna ba a magani da giya, nan kuma ya ce a wala tadawu bi haram, kar ku yi nemi magani da haram. To wanda hadisin malamai suna da maganganu akan yi, suna ganin hadisin da'ifi ne, amma suka ce akwai hadisin da zai karfafe cikin Musnad al-Imam Ahmad wanda zai sa hadisin ya kai matakin hadisi wanda yake hasanul li ghairi. Idan suka ce al-hadis hadisi hasanul li ghairi, suna ne hadisi ne da'ifi amma hanyoyin shi sun yi yawa. To wannan hanyoyin sun dan sashi ya dan ƙara ya jabir, sai ya dan ƙara tashi yawa. Akwai ruwaya wadda ta zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dawa'il khabis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi magani da abin da yake khabis, ma'ana haramun, datti, najasa, annabi ya hana. A cikin Bukhari, Abdullahi ibn Mas'ud sai yake cewa inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaykum. Allah bai sa muku waraka ku daga cikin cututtuka ba cikin abin da Allah ya haramta muku. Kenan duk abin da Allah ya ce haram ne, inda magani ne zai zame muku magani, Allah ba zai haramta muku shi ba. Dalilin da yasa ya haramta muku shi don cuta ne. To shine Ibn Mas'ud yake faɗa waɗannan ainihin abubuwa. Sannan malamai suka ce ka kalli meye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya zo dan ya halatta mu daɗaɗa, ya haramta mana mummuna, ya haramta mana abubuwan da suke haram. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, sai ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is. Zai halatta masa daɗaɗa kuma ya haramta masa abin da yake ainihin khabis ne. To kaga wannan sai suka ce kaga duk abin da yake ainihin khabis ne to bai halatta kai. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa ba yiwa a ce akwai magani cikin abin da yake haramun. Shi Ibn al-Qayyim cewa ba yiwa duk abin da ya ɗauki siffa al-khabis, ya ɗauki siffa al-haram, ya ce bayan da za a ce yana da magani, ya ce ba yiwa. Yace in kau kana ganin magani ne, ya ce to zai iya zamanto ash-shifa'u fil jasad, amma kuma ya zamanto dawa'un fil qalb. Ga gangan jikinka kana iya ka samu lafiya, amma kuma zai taba maka zuciya saboda kayi abin da Allah ya haramta. Shi kau ka taba abin da yake ba daidai ba, to Allah yana iya nuna ma ishara. Duk abin da Allah ya hane ka, ka ƙi kai, to in kaga kana saban Allah, Allah yana sakan ma dama, to kai kuka da kanka, kai anya Allah bai hushi da kai ba ma. Haka malamai suka ce, domin me? Kamar ta lalace ake ma ta ragon layya. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. To amma kana saba ma Allah, magabata da cewa suke daga mun yi sabo, ba mu ba ko iyalin mu suka yi sabo, sai mun ga tasirin abin a rayuwar mu. Al-Hasan al-Basri yake cewa daga ya je kasuwa ya ga bai samu kuɗi ba, ya san gidan shi an saba ma Allah. Daga ya ga ya samu cikas a rayuwa, ya ce kuma in ya zo ya zamna ya sa ido, ya ce sai ya ga wallahi ko da yaro ƙarami sai ya ga yana wasa da sallah, sai ga ashe ga dalilin da yasa Allah ya kama ni. Yaro ƙarami ya yi wasa da sallah, ya ce sai Allah ya kama shi, sai ya ga dalilin wannan. Domin yanzu ka duba yaran mun mata ya ma ina ruwanta tana sallah ko ba ta sallah bai sani ba. Haka take gare. Ya tashi ta yi sallar shi ya zo ya gyale ta, tana nan kintum tana kwana. Ba ruwan shi, yara sun yi sallah ba su yi sallah ba, oho. Wannan ba shi yasa kake ga mana ta addu'o'in Allah bai karɓa, rayuwar ta mu duk ba albarka ciki. Haka ne. Magabata akwai wanda yake cewa in ina da buƙata ga Allah zuwa nake in gyara gidana, ina gyara gidana sai na samu abin da nake so. Haka me aka ce ma Annabi Isma'il? Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Yana umurta suka ce as-sala a nan ta wakilci haƙƙin Allah, az-zaka ta wakilci haƙƙin bayan Allah. Ma'ana yana umurta su kiyaye haƙƙin Allah, su kiyaye haƙƙin bayan Allah. To shi ne al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa Ko da a zahiri ka ci abin da yake haramun ne dan ya ma magani, kaga ka samu lahiya, ya ce amma kuma ya taɓa ma zuciya. Yace kuma rashin lahiyar zuciya ta yi tsanani akan rashin lahiyar gaban jiki, domin duk abin da zai sami ka ga gaban jikinka makurash ka rasa rayuwar duniya. Amma idan zuciya ta samu matsala, mutum zai rasa duniya ne da lahira. Ala anna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Annabi ya ce ku saurara, cikin gangar jiki akwai ta tsoka, in ta gyaru dukkan gangar jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan gangar jiki ya lalace. Annabi ya ce ku saurara, ita ce zuciya. To shine ana al-Imam Ibn Qayyim yake cewa ba yiwa a ce mutum ya sha abin da yake haramun ko ya ci abin da yake haramun littadawi dan ya samu lafiya. To ko da a zahiri yana ganin ya samu lafiya, amma gaskiya ya cutar da zuciya ta. Yake cewa ka duba duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta maka, ba cewa aka yi ba wai kakkai, a ka nisance shi. Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu wa ma nahaytukum anhu fashtanibu. Abinda na umurce ku, ku zakke mai gwargwadon yadda kuke da ikon zo mai. Amma bai ce ba abin da na hana ku hannu gwargwadon ikon ku. A wa ma nahaytukum anhu fashtanibu, abin da na hane ku kwata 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 ku nisance shi, a nisance shi. To kai da aka ce ka nisanta, suka ce ya za a yi kuma ka zo ka yi ainihin magani da shi? To don haka dai wannan yana daga cikin abin da malamai suka kawo. Sai mu riha aya inna Allaha ghafurur rahim, ya ce lalle Allah mai yawan gafara ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala mai yawan jinƙai ne. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta da waɗannan siffofi guda biyu, al-maghfiratu war rahma. Ana iya a yahi ma, amma ba za a ma tausayi ba. Amma ba yiwa a tausaya ma ba a yahi ma ba. A nan gidan duniya kamar mutum laifi ko a harkar tahiya na mulki ƙasa da ƙasa, in ka ɗauki lokacin siyasa, ana iya a jam'iyya mutum ya yi laifi a ce an yahe mai, amma kuma ba a ƙara kiran ya taron jam'iyya. Ya yi laifi a ce an yahe, kawai dai mu zamna mu da kai dai mu yi ta wayayya da juna dai don kan mu fallasa kanmu, amma bai gane komai. To ba a yi ba, amma ya yi laifi a ce an yahe mai, kuma bayan wannan yi laifin ya yi, sai a nemi wata kwangila mai kyau a bashi takarda, kuma a baya rabin kuɗi. Kaga shi an yahe kuma an tausaya. Amma da kaga an yi aka abin da kana cikin group ma ta jam'iyya, sai kaga an yi retiran ka kai mu wa ba a yahe ma ba. To shi Ubangiji subhanahu wata'ala ba haka ba ne. Kuma gafara Ubangiji shi in ya gafarta ma bai dawowa kan abu. Ghafiriz zambi ne wa qabilit tawbi, mai gafara zunubai ne, mai karɓar tuba, amma kuma a daidai lokacin shadidul iqabi zai tsauli, mai tsananin hukuma ne, mai tsananin azaba ne. Inna batasha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud. Kashawa sai a kawo at-targhib, a kawo at-tarhib, tsoratarwa da kwadaitarwa, kwadaitarwa da tsoratarwa. To nan sai Allah ya kawo duk waɗancan abubuwa da Allah ya ba, sai Allah ya rige aya. Ma'ana wanda ya ci almaita, wanda ya ci addam, wanda ya ci kaza cikin bai sani ba, yanzu mai hukuncin ya inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne. Wanda ya ci maita bisa kan halin lalura ya yi laifi, amma Allah ya ce ya ci. To yanzu zuciya ta ta kyankyasa mai cewa to niyya za a yi gobe kiyama? Sai Allah ya ce a'a, inna Allaha ghafurur rahim, ai kasirul ghufran, Allah mai yawan karɓar gafara ne, kuma Allah subhanahu wataala mai yawan jinkan ainihin bayi ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala gafarayya ita ta kai Ubangiji subhanahu wata'ala ta sa ba zai kama mutum da ya ci mushi ba cikin halin lalura. Wannan gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala rahama shi ita ta kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in muka shiga cikin matsatsi ko haramun ne mu ci saboda matsatsi. Kaga ga al-maghfiratu, ga kuma ainihin ar-rahama. Wannan shine ainihin ƙarshen wannan aya. Gobe insha Allah ta'ala sai mu shiga aya ta gaba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mu na alkhairi, abin da ya mana tsanani Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sa'ida da lutufi, Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mu na alkhairi.
Wanga hali da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, wanda kullum muna ji abubuwa masu zoman, musamman nan makwabta, sai kaga kullum abubuwan sai ƙara dagulewa suke, kai sai ka ce babu gwamnati a ƙasa. To ni ta addu'a, musulmi dan uwan juna ne. Masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka masalil jasadil wahid, idza shaka minhum udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Makama da addu'a, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, Allah subhanahu wataala ya kawo mana lutfi. Duk masu neman su kawo ma addinin musulunci cikas, su kawo ma al'ummar musulmi cikas, in masu shiryuwa ne muna roƙon Allah ya shiryar da su, in kuma masu shiruwa muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ainihin ya mamu maganin su. Allah subhanahu wataala ya kawo mamu ainihin ƙarshen su. Duk abin da ainihin suka kitsa, Allah subhanahu wataala ya warware shi. Allah subhanahu wataala ya mai da makircin su zuwa gare su. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Ana yi ta sanar da ni kwana biyu cewa akwai bawan Allah nan, dattijan nan mai gadon nan gidan shi Alhaji na Sale, wanda aka ce yana kwance ko baya lafiya saboda wani abin da mu sa shi cikin addu'a. Kusan tun da muka fara tafsirin nan da shi ake yi, ya zo ya buɗe ya rage, yau kuma ga yanayin rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah ya tada kafaɗin shi, Allah subhanahu wataala ya tada kafaɗin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tada kafaɗin ya, Allah sa ya zame mai ainihin kafara ne. Allah subhanahu wataala ya ainihin bashi lafiya. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. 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 نسأل الله رب العرش العظيم أن يشفيه. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام.